Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da ƙarshen ƙarshe dai gwamnatin Najeriya ta tabbatar da cire tallafin man fetur ga al'ummar ƙasar nan da yanzu haka dai litar mai tawar naira 550.
Abin da ake sai da litan mai a Chad naira 300 ne da 50. Ka taho Nijar bai fi naira 360 ba, Kamaru 350 ba, Kwatano 300.
Masana harkokin siyasar tattalin arziki sun koka matuƙa akan yadda shugabannin Afirka suka zamanto karnukan farautan Turawa masu jajayen kunnuwa.
A jawabin da Tony Blair ya ce a cire tallafi, a ƙara ma 'yan ƙasa haraji, a sai da kamfanonin gwamnati. Ingila, Amerika, waɗanda su ne iyayen jari hujja, suna da tallafi da suke ba 'yan ƙasa.
Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya warware zare da abawa dangane da suka samu farashin litan mai a zamanin su da kuma ƙalubalen da ya biyo baya.
A lokacin da muka shigo, nawa gangan mai take? A lokacin da kan mai muka dogara ko nawa take kuma?
Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, Assalamu alaikum. Baban gida Aliyu Abdullahi ne ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Shirin ke kama kwalamaran siyasa da ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokaradiyya. Kamar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Da ƙarshen ƙarshe dai abin da 'yan Najeriya suke dako ya tabbata yayin da kamfanin mai na ƙasa NNPC ya fara sayar da litan man fetur akan naira 550 akan kowace lita. Kusan za a iya cewar kowane yanki na ƙasar nan an ba shi nashi farashi da zabar kasuwa ta yi halinta, yayin da jihar Legas aka bata farashin lita guda akan naira 488, inda yankin kudu maso yamma da jihar take kuwa aka ba su farashin litan mai akan naira 500 kacal. Yankin kudu maso kudu farashin naira 515 aka ba su akan kowace lita, yayin da yankin kudu maso gabashin Najeriya kuma aka ba su farashin litar akan naira 520. Yankin arewa ta tsakiya da ya ƙunshi jihohin Benue da Niger da kuma birnin tarayya Abuja, naira 537 aka ba su farashin kowace lita, yayin da yankin arewa maso yamma da ya ƙunshi jihohin Kaduna, Kano, Jigawa farashin lita akan naira 540 kacal aka ba su, inda yankin arewa maso gabashin Najeriya da ya ƙunshi jihohin Borno da Yobe da kuma jihar Taraba da Gombe farashin lita aka ba su akan naira 550. Sai dai masana tattalin arzikin man fetur irin su Honorable Amanullah Ahmad Muhammad sun koka da wannan ƙari da gwamnatin tarayyar ta yi a gabar da 'yan Najeriya suke cikin mummunan yanayi, da suka ce magana ta gaskiya zama dole dole a ƙara an da gwamnatin tarayya illan da zai haifar wannan ƙarin farashin litar da aka yi, duba da cewar ya zama dole dukkanin farashin kayayyakin masarufi su yi tashin goron zaɓe a bisa yadda aka ninka kuɗaɗen farashin litar man fetur ɗin.
Wannan mataki da shi sabon shugaban ƙasa ya ɗauka kuma ita gwamnati tarayya, ba abin da ya rage na faɗa maka sai dai durƙusar da ƙasar. Abin da Bature yake cewa wannan last straw that broke the camel's back aka yi mata. Wannan tsarin tattalin arziki ne na Bankin Duniya da IMF. Shi shugaban ƙasa wanda ya sauka ya riga ya ciwo bashi hawuya. Yanzu baban gida, kullum ina faɗa maka man ƙasar nan babu tallafi na ko sisi a cikinsa. Yanzu ka tafi Chadi maƙotanmu, abin da ake sai da litan mai ka gane a Chadi naira 300 ne da 50. Ka taho Nijar bai fi naira 360 ba. Ka tafi Kamaru bai fi 350 ba. Ka zo nan Kwatano ko ba gane ba, shi ma bai fi naira 370 ba. Waɗannan ƙasashe na faɗa maka duk ba su da gurɓataccen man da muke da shi. Na farko, gurɓataccen man nan mu ne na ɗaya a Afirka wanda muka fi kowa arzikinsa, mu ne na 10 a duniya. In ka duba misali yau daga naira 220 an ninka farashin nan, an ƙara ninka shi baban gida. Kuma kar ka manta na faɗa maka minimum wage misali in ka ɗauke shi naira 30,000 ne. Minimum wage ɗin ba iya sayan maka buhun shinkafa. To yanzu an zo an ninka maka man nan, wanda ina faɗa maka ta ina ma za ka iya fara sayan sa. Shi ma kansa harkar man Rushewa za ta yi, saboda sai dai ka zuba a gidan man ba mai siya. Abin da zai faru kenan, baban gida. Sannan kuma in kana bin maganganun shi Group Managing Director Mele Kyari, a bara lokacin da mai yake dala 100, gangan mai a kasuwar duniya yake dala 110, abin da ya ce man nan yana zuwa musu in suka shigo da shi daga ƙasashen waje bai fi yana zuwa musu har kamar naira 320 yake faɗa. To yau man nan na faɗa maka ƙasar da dala 80 yake. So nawa ya kamata misali ɗan Najeriya shashi? Kaga tambayar farko kenan. Sannan na biyun su, baban gida, in ka tace manka a cikin gida, nawa ya kamata ka shata ta can mai a cikin gida? Kaga duk babu wannan bayanai. Ina faɗa maka, Muhammadu Buhari alkawari yayi zai gyara matatun man nan kuma zai gina sababbi. Babu guda ɗaya a shekara 8 da ya gyara, babu ɗaya gyararriya. Saboda haka wannan zalunci ne, ka gane, tsiya ta ƙasa ne, rusa ta ƙasa ne. Kuma duk lokacin da ka tsiya ta al'umma, ka talauta al'umma ka, to ba abin da zai biyo illa rashin tsaro. Abubuwan da za su biyo baya sai dai a fata ya tashi, ba ma fata.
Honorable Amanullah Ahmad Muhammad kenan, masana harkokin tattalin arzikin man fetur a Najeriya. Shi ma masana harkokin siyasar duniya kana darakta a cibiyar nazarin manufofin dabarun raya ƙasashe, Dr. Elharim Muhammad, ya koka da wannan salo da gwamnatin tarayyar ta zo da shi. Da ya ce magana ta gaskiya, kitso da kwarkwata ake yi a koda yaushe. Baya da yadda shugabanninmu suka zamanto karnukan farautar Turawan Yamma masu zazayen kunnuwa da suke ta kai komo na ganin sun durƙusa ƙasashe masu tasowa irin na yankin Afirka.
Yanzu ka duba yanayin zubin da aka yi na gwamnatin shi wanda Allah ya kaddara shine shugaban kasa a yau. Duk abubuwan da ake yi a baya a tarihin Najeriya da shi ake yi, ba wani bambanci. Haka ma mataimakinsa, ba wani bambanci. To inda al'amarin kuma zai ƙara baka tsoro, wanda ake ƙoƙari ya zama na uku a ƙasan, shugaban majalisar dattawa, yana da tuhumce-tuhumce masu ƙarfi daga manya-manyan hukumomin tuhuma na wuru-wuru da cin amanan ƙasa. Yau shine ake ƙoƙari ya zama shine shugaban majalisar dattawa. Wanda ake ƙoƙari ya zama kakakin majalisar wakilai, shi ma ba irin wanda zai iya jajircewa ba ne ya ce ga inda muka dosa, ga abubuwan da ake buƙata, ga bukatun jama'a mu. Irin su waɗanda duk abin da Turawa suka ce su yi a guje, jikinsu na rawa za su yi. To kaga ina za mu je da irin wannan zubar gadan da taɗi? Kuma inda na ƙara tsorata shine kasancewan tsohon firaministan Ingila, wanda nakan kira shi da uban jam'iyyar APC, ya kai ma wannan shugaban ƙasan kafin a rantsar da shi ziyara. Sakamakon ziyaran ya ce za su ba shi goyon baya. Bayan an rantsar da shi, shugaban Amerika ya ce za su yi aiki tare da shugaban Najeriya. To kaga da irin waɗannan mutane, bannan da suke ma duniya a fili yake, ba a ɓoye ba. To damuwarmu shine a fitar da tsarin da za a ci gaba da gina ƙasa. To kaga da irin wannan tafiyar, lokacin ƙaddamar da jam'iyyar APC a Abuja, shi tsohon Firaministan Ingila Tony Blair shine babban bako mai jawabi. Shi ya gabatar da jawabi na ƙaddamar da gwamnatin APC, wanda daga baya aka rantsar da shugaba Muhammadu Buhari ya shekara 8. Wannan jam'iyyar ita ce kuma za ta ci gaba da mulki akalla shekara 4, kuma a yadda ake tafiya a Najeriya ka ce shekara 8. A jawabin da Tony Blair ya faɗi muhimman abubuwa guda uku. Ya ce a cire tallafi, a ƙara ma 'yan ƙasa haraji, a sai da kamfanonin gwamnati. To waɗannan ƙa'idoji dama Bankin Duniya da asusun ba da lamuni sharuɗin da suke ba ƙasashe da suke karɓo kuɗaɗen su kenan, kuma a kansu ne ake sauya tsarin tattalin arziki da tafiyar da ƙasan. To shekara 8 ɗin da mai girma Muhammadu Buhari akan waɗannan abubuwan ya tafi. Kuma irin zaryan da shugabannin suke zuwa Ingila, zuwa Amerika, zuwa Turai, ana zargin cewa ƙa'idoji ne da ake ba su munana da zai cutar da 'yan ƙasa ya kuma kare muradun waɗancan manyan ƙasashen. Dole ya ba mutum tsoro. To yanzu da tashin farko an fara da maganan tallafi. Abubuwa guda biyu ne dangane da tallafi. Na farko, irin maƙudan kuɗaɗen da gwamnati take sawa da sunan tallafi, kuma gazawan gwamnati ne shi yake ba da dama. Gazawa gwamnati hawa uku, ta bar matatun ta sun lalace, an kasa gyarawa, sai maƙudan kuɗi ake narkawa, ma'aikatansu ana biyan su albashi, ba sa aikin komai. Na biyu, haɗin baki da ake samu tsakanin manyan jami'an gwamnati, ma'aikatan matatan mai da kuma 'yan kasuwa da suke safaran wannan mai, suke sayar da man, masu gidajen mai. Idan gwamnati ta ware kuɗin tallafi, manyan jami'an gwamnati su ne a sahun gaba, sai kuma ma'aikatan hukumar man fetur ɗin, su waɗannan matatun, sai kuma 'yan kasuwa, sai a haɗu a riƙa fitar da maƙudan kuɗi. Kafin ka ce haka, waɗanda kuɗaɗen mutane sun tara maƙudan kuɗaɗe wanda hankali ba zai ɗauka ba. Shi kuma ɗan ƙasa ba wani amfana da yake samu. Tsarin tallafi, duk duniya akwai tallafi. Ingila, Amerika, waɗanda su ne iyayen jari hujja, suna da tallafi da suke ba 'yan ƙasa. Duk rukunin rayuwa haka ake: ilimi, kiwon lafiya, sufuri, zirga-zirgar yau da kullum. A ba da wannan tallafin a taimaki rayuwar jama'a, musamman kuma in kai la'akari da irin tsare-tsaren da gwamnatocinmu suke zuwa da su wanda yake ruguza jama'a, ya ƙara.
Talauci, ya ƙara jefa jama'a cikin rayuwar wayyo Allah. To dole sai mun fahimci meye tallafi.
Dr. Alharin Muhammad kenan, darakta a cibiyar nazarin manufofin dabarun raya ƙasashe masu tasowa. Sai dai 'yan siyasa da ke ƙawata mulkin demokuraɗiyya irin su Alfa Yusuf da ke kasuwar Tunawa da Sheikh Mahmud Gumi ya bayyana cire tallafin man fetur da gwamnatin su ta yi da cewar shine mafita ga talakan Najeriya. Duba da irin mulamulai da ake zargin suna batar dabo a wannan harka da sunan ba da tallafin man fetur a Najeriya. Da ya ce ko ba komai za a samu sauƙi da kuma ci gaba nan gaba kaɗan, amma dai a wannan lokaci dole sai an ƙara haƙuri.
Cire subsidy nan alkhairi ne ga talaka ga kuma al'ummar Najeriya.
Alfa, ba girin girin ba fa mai.
Ai kai ka faɗi ba girin girin ba mai mai ma ta gama kuma man nasha nasha. Saboda haka idan kai duba da dubi, shi talaka baya samun wannan tallafin yadda ya kamata a gurin waɗannan dillalan man fetur na tarayyar Najeriya. Saboda haka zaka ga mutum yana da gidajen mai 20, zaka ga mutum yana da gidajen mai 30, zaka ga mai ina da gidajen mai 40, sannan kuma tankunan nasu ne. Wannan tallafin da aka cire, akalla ba a ƙasar ba, idan ka sai man naira miliyan 500 a gurin gwamnatin tarayya, to za ka samu tallafi na kusan miliyan 70 ko miliyan 45 wanda gwamnatin tarayya ta baka dan ka samu sauƙin dakon man da zaka kawo talaka ya samu sauƙi.
Alfa, daga cire wannan tallafi fa a iya cewa an ga al'umma sun shiga cikin wani garari, musamman yadda aka ga gidajen mai gaba ɗaya sun garkame kofofin.
To ai mutane shi a har kullun ka yi wa al'umma fatan alkhairi, kuma ka yi wa ƙasarka fatan alkhairi, kuma ka yi wa al'umma ƙasarka fatan su samu sauƙi. Dole gwamnati ba ta yin komai da kanta, akwai mataimakanta, ma'ana al'umma masu kuɗi da malamai da ainihin masu mulki da sarakai suna taimakon gwamnati a duk inda take. To amma mu ana samun tauyi daga ainihin dillalan man fetur wanda gwamnati ke ba su tallafi, kuma tankokin nasu ne. Ya kamata a samu sauƙi, amma ba a samun sauƙi.
Amma ba ka ganin laifin gwamnatin ne? Me ya hana ba za ta ɗauki mataki a kansu ba?
Alhamdulillah, ai yanzu an zo kan gaba. Gwamnati ta ce ta cire subsidy, sannan kuma za ta ɗauki mataki ga dillalan man fetur, ma'ana wanda su gidajen man nasu ne kuma tankokin nasu ne, amma ba sa taimakawa gwamnati ta inda talaka zai dube ta da idan rahama ya gane ta taimake shi kuma ya samu sassauci ko ya samu sauƙi a gwamnatin. Sannan idan ka ƙara dubawa a Haruna, ka duba wani abu wanda yake man nan fa shine man nan ita shi daga kan farashin 182.
Alfa, a baki ne fa ake jin gwamnati ko a baya ana cewa za a ɗau mataki, ba a ɗaukan
In Allah ya yarda, alfarma ta Annabi Muhammadu, Asiwaju Ahmad Bola Tinubu zai zama silar samun zaman lafiya, zai zama silar samun sauƙi, zai zama silar samun al'umma su shaida akwai bambanci tsakanin talaka da mai kuɗi, sannan kuma za a gane cewar kutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa.
Alfa Yusuf kenan da ke kasuwar Tunawa da Sheikh Mahmud Gumi, guda daga cikin magoya bayan jami'ar APC a Najeriya. Sai dai a yayin da magoya bayan gwamnati ke maraba da wannan tsari, su ko 'yan jam'iyyar hamayya Allah wadai suka yi da wannan manufa da gwamnatin APC ta shigo da shi, musamman ma a daidai wannan lokaci da sabuwar gwamnati ta dafi madafun iko da 'yan Najeriya ke fatan samun sauƙi, sai kuma suka samu akasin haka. A cewar Malam Lawan Mai Fetur da ke Total Unguwar Rimi.
Duk da dai a yanzu muke samun labarin cewa gwamnati a hukumance ta cire tallafin mai, yanzu kowane ɓangare na ƙasar nan zai kwashi irin nashi roman demokaradiyya ta hanyar wannan cire tallafi na mai, wanda yanzu a wani yankin ma sai an sai da mai naira 600 a lita ɗaya. Amma bai kamata a ce tun ranar farkon da shi Bola Tinubu ya anshi mulki da ya tafka kuskuren jawabin cire tallafin mai, manyan 'yan kasuwa da ƙananan 'yan kasuwa su yi amfani da wannan dama a irin man da suka ɓoye wanda akwai tallafi a cikinsa, su fara gallaza ma ɗan Najeriya a wannan cire farashin tallafin mai da shi shugaba Bola Tinubu ya yi a tashin farko, wanda wannan ne yake sa mun gano alamun cewa ya shigo da kafar hagu kuma ya fara saka da mugun zare.
Amma wannan tallafi ba shi ya cire ba, gwamnatin ta wuce ta cire.
Ai duk da gwamnatin da ta wuce ne, ai dama mun gaya ma 'yan Najeriya cewa kar ku sake ku yi APC, kar ku sake ku zaɓi Bola Tinubu, ba dan komai ba sai dan saboda muna ganin cewa kamun salon mulkin sama za a samu matsala, kuma gashi nan tun yanzu an fara samun matsala.
To amma man da ake ɓoye da shi har yanzu tallafi a kansa, kaga ba laifinsa ba ne.
To in dai ba laifin shi ba ne, yanzu ya fito fili ya gaya ma al'umman Najeriya su wane da su wane ne ake ba tallafi tun a baya, kuma wannan tallafi sun gano cewa na ƙarya ne, shi yasa suka cire. Su yi amfani da EFCC a kama waɗancan mutane, a kama su, a gurfanar da su a gaban kuliya, don saboda al'umman Najeriya su shaida cewa gwamnatin ta shirya za ta yi musu aiki na gaskiya da gaskiya.
Amma wannan tallafi an cire shi, za a yi talakan ƙasa aiki da shi?
To mu ba mu ga alama ba, don saboda a yanzu dai kaga an cire tallafin ba amma fara aikin ba. Talakan Najeriya.
Najeriya ya fara shan baƙar ukuba. Wannan irin salo na mulkin Bola Tinubu ya nuna cewa talakan Najeriya, billahi lazi, zai kwashi kashin shi a hannu.
Amma ba ka ganin kun yi riga malam masallaci tun ka ya fara aiki?
Ba ma fata ɗan Najeriya ya ce gara mulkin Buhari a irin azabtar da talakan Najeriya da aka yi a mulkin Buhari, ya zo ya ƙara cewa gara mulkin Buhari da mulkin Tinubu. Amma fa alamu suna nuna, don saboda a yanzu a halin da ake ciki talaka zai siya litan mai ₦600 a hukumance, don saboda yanzu a kamfanin man fetur na ƙasa a hukumance farashin lita a wani yanki na ƙasar nan za su siya mai ₦550, 560 da 80. To nawa kake ganin 'yan kasuwan nan za su saida?
Wannan laifinsa ne ko laifin wani?
Laifin shi ne mana, dan bai sa hikima da siyasa a cikin yanda ya yi bayanin cire tallafin ba. Ai bai kama aiki ga dangadan ba. Shi tsohon shugaban ƙasa a hukumance ya cire, majalisa ta yi duk abin da za ta yi na janye tallafin mai. To kaga shi wannan da aka ce mana shi dan siyasa ne, a iya wa'adin mulkinsa da zai fara sai ya kai ma majalisa a sanar da 'yan Najeriya ga abin da majalisa ta yanke, ta amince bisa ga amincewan 'yan Najeriya, tunda su ne wakilanmu, za a cire tallafin nan, ga abin da za a sai da me muka gani, mun yadda ko ba mu yadda ba.
Malam Lawan Mai Gas kenan da ke jam'iyyar hamayya ta PDP. Shi ko tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari gode wa Jalla ya yi a bisa yadda ya miƙa mulki ga sabuwar gwamnati ba tare da wata matsala ba. Kana daga bisani wa 'yan Najeriya godiya a bisa yadda suka bashi goyon baya da kuma haɗin kai na tsawon shekaru 3 da ya madafun iko.
Wal alhamdulillah, mun gode Allah. Lalle na ji daɗi Allah da ya sa na ba wanda ya ci zaɓe, shi ne a turanci ake cewa hand over ko na shi wanda ya ci zaɓe, shi Bola Ahmed Tinubu, akan ƙa'ida. Kuma jama'a in suna so su yi tambayoyi, su duba tsarin mulki su ga abin da aka yi, sannan akan wannan su yi tambayoyi da bayanin da suke so a yi masu. To alhamdulillah, mun gode Allah, lokacin da aka shirya zaɓen aka zaɓe shi ya tsaya a takarar shugaban ƙasa, ba wani abu da aka yi, duk a kan idon kowa aka yi. Kuma cikin ikon Allah duk waɗanda suka wakilci a mazaɓoɓinsu duka daga ƙasar suka je suka yi zaɓe, aka yi layi, kowa ya yi. Waɗanda suka yi ba daidai ba aka nuna, aka soke nasu zaɓen. Saboda haka duk abin nan da aka yi, an yi ƙoƙari a yi shi cikin adalci, kuma Allah ya sa an ci nasara.
Allah, yanzu gashi ka dawo gida da mene ne ka sa a gaba?
Abin da sa a gaba, gona ta zan sa a gaba.
Da gaske. To mene ne saƙonka ga 'yan Najeriya bisa goyon baya da aka baka da addu'o'i da ake ta yi, gashi kuma Allah ya sha?
Godiya, godiya. Kuma ina so waɗanda suke so su soki hukuma tun daga ƙasa har sama su bincika tukuna daga cikin kundin mulkin Najeriya su ga a tsarin da aka yi na tafiyar da ƙasa, shugabannin a matakan da suke suna kamanta adalci ko kuwa ba haka nan ba, a buɗe baki a yi ta zage-zage ana sharri. Ni shawara ta kenan.
Akwai wani abin da kake cewa da ma kayi kafin ka sauka wannan mulkin?
To idan aka lura, abin da ya ce mutane su lura kenan, a lokacin da muka shigo nawa gangan mai take? A lokacin dan akan mai muka dogara ko nawa take? Kuma tashin hankali da ake balle a gabar maso arewa, wato wajen Borno da Yobe da sauransu, ƙananan hukumomi nawa suke hannun waɗannan gwamnatocin? Yanzu fa ba abin da za ta yi a yi sai akwai zama lafiya. Saboda haka zama lafiya, sannan sha'anin arzikin ƙasa, sannan ƙoƙari a lallashi 'yan Najeriya batun cin hanci da rashawa a haƙura. Ka duba waɗanda suka mun ministoci, waɗanda na fara da su, akwai waɗanda suka bari suka je za su yi takarar shugaban ƙasa. To da suka bari na samo wasu wuri, tun da kundin mulkin Najeriya ya ce kowace jiha dole aƙalla a samu mutum ɗaya a cikin majalisar ministoci, wato ya wakilci jihar shi. To kaga aƙalla waɗannan, ni kuma an yadda a kan shugaban ƙasa in ɗan ƙara kaɗan. To saboda haka waɗanda suka tafi su nemi shugabancin shugaban ƙasa, sai na zo na samu waɗansu daga jihohin da suka fita, daga waɗanda suka fita na kawo su.
Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kenan a lokacin da yake 'yan Najeriya jawabin godiya bayan ya yi sallama da madafin iko. Ita ma mai ɗakin nasa Hajiya Aishatu Muhammadu Buhari ta ce sun yi kan ƙoƙarin sakan madafin ikon ƙasar nan. Yanzu kan za su rungumi noma da kiwo kamar yadda mai gidanta ya bayyana tun farko domin ganin sun tsira da mutuncinsu.
Mun gode ma Allah da ya nuna mana ƙarshen mulkin cikin ƙoshin lafiya, da kuma Allah ya sa abubuwan da aka yi shirye-shiryen bikin mika mulki duka an yi lafiya, an gama lafiya, kuma Allah ya kawo mu Daura lafiya. Mun gode ma jama'a da goyon baya da suka bamu na shekara 8 har zuwa yau.
Wani irin shawara zaki ba ita kuma First Lady na yanzu game da yadda za ta gudanar da wasu abubuwa?
A shawarwarin da na bata, na sa shi duk a rubuce a dunkule haka na bata, za ta karanta su ta gani. Kuma ina gani ba sai na bata shawara sosai ba, saboda ita 'yar majalisa ce ta shekara 12, wanda ba duka mata sun samu sun zauna har shekara 12 ba. Sai dai kawai in zaka zama first lady ne, aikin shi daban. To shine wanda yake aiki daban wanda ya bambanta da zama majalisa. Shine na tsara mata yadda ta duba abin da take so ta yi daga ciki.
Hajiya Aisha Muhammadu Buhari kenan, mai ɗakin tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Madauki kalaman tsohon kansilan unguwan shanu Honorable Muhammad Ziyanu Sani Zizi da ya sake tafkar dan siyasa bayan ya lashe shahadar shiga jam'iyyar hamayya ta PDP, wacce bayan taɓa ƙasa da ta ya zaɓen da ya gabata, Zizin ya ga ya dace dawo tsohuwar jam'iyyar ta APC, wadda ya sake tsallan baɗake ba tare da ɓata lokaci ba ya sake tsimbulawa cikin tsohuwar jam'iyyar ta APC, da ya ce ko ba komai dai zai ba da tasa gudunmawa na ganin jihar Kaduna ta ci gaba.
Ni memba ne a stakeholder kuma a wannan unguwan shanu a Bakwa na wannan waɗanne stakeholder ne. Matsayina yanzu, da muna APC muka dawo PDP, yanzu kuma mun bar PDP mun koma kuma jam'iyyar mu ta da, wato APC.
Menene dalilin wannan canjin sheka da kuka yi daga PDP zuwa APC?
Eh, gaskiya akwai abubuwa da yawa da suka faru wanda ya sa muka bar wannan jam'iyya ta PDP muka koma jam'iyyar mu ta da ta APC. Wato in ka duba yanayin PDP, dama sanda muka shige ta, mun shige ta akwai 'yan rigingimu. Muka yi tunanin za mu iya gyara waɗannan rigingimun, amma muka ga rigingimun sun fi ƙarfin mu wanda ba za mu iya gyaran su ba. Instead abubuwa ya sauƙi sai ƙara taɓarɓarewa yake yi kullum. Masu gidanmu kamar Honorable Sama'ila Suleiman, Honorable Yusuf Salihu, Honorable Sale Sha'ibu da dai sauransu, an yi ƙoƙari a ga an sasanta wannan abu inda jam'iyyar nan za ta kai ga nasara. Sai ga shi da ta kai ga ma an zo zaɓe duk an yi anti-party, an ci kurkuɗa jam'iyyar, wanda bayan zaɓen nan ma ga abubuwan duk ya biya ci kurkuɗi. To shi yasa muka ga gaskiya muka ce za mu ci gaba da tsayawa a wannan jam'iyya ta PDP ba za ta kai mu ga alfanu ba. Shi yasa muka yi shawara, muka yi tunani kawai da mu canza jam'iyya mu ma jam'iyyar APC.
Gashi yanzu kun a daidai lokacin da aka rantsar da Sanata Uba Sani a matsayin gwamnan jihar Kaduna. Ya kuke kallon wannan tafiya a wannan lokaci?
Alhamdulillahi, kayi magana, Uba Sani ɗin siyasa ne tsantsa sosai, grassroots politician ne, saboda ya riƙe makamai da yawa a siyasance kuma ya san zafin 'yan siyasa. Muna hakikacin cewa da izinin Allah, kamar mai gidanmu dama shi yaron Uba Sani ne 100% is loyal to shi Uba Sani. Don haka mu ba za mu zama baki ba a wannan tafiya na Uba Sani, kuma Uba Sani ba zai ɗauke mu a matsayin baki ba, saboda ya san masu gidanmu, ya san mu, ya san capacity mu, ya san kuma abin da za su iya mushi a siyasance.
A taƙaice zan fahimce ka, a siyasance da kuma riƙon al'umma, Sanata Uba Sani a jihar Kaduna za a ga canji kenan.
Da izinin Allah, Uba Sani ɗan siyasa ne kuma za a ga positive change da izinin Allah. Saboda me? Saboda very soon, kaɗan bashi just short time, zaka ga in Allah yarda fasalin jihar Kaduna da tattalin arzikin Kaduna zai daɗa farfaɗowa fiye da da. Saboda me? Saboda shi ya san abin da ya dace, domin siyasa sai ɗan siyasa. In mutum ya kasance shi ba ɗan siyasa ba ne, to ba zai san mutuncin 'yan siyasa ba, ba zai san mutuncin 'yan kasuwa ba, ba zai san abin da ya dace a ma 'yan siyasa ba. Gwamna El Rufa'i ya yi daidai gwargwado kuma ya bar mishi, kuma zai ci gaba da kyawawan ayyuka wanda shi mai gidanmu El Rufa'i ya bar mishi. Shi kuma Uba Sani zai zo, in Allah ya yarda duk abin da ya dace a yi na gyara za a gyara, wanda za a ɗora a kai za a ɗora a kai, ba don kuma ba don a ga mutanen jihar Kaduna da 'yan siyasan jihar Kaduna duk Ɗan jihar Kaduna ya amfana da wannan gwamnati ta Uba Sanin Allah yadda.
Honorable Zayyanu Zizi kenan, tsohon kansilan unguwar Shanu da Abakwa da ke bayyana ko masu tsohuwar jam'iyyar ta APC.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da aka muka ƙarshen wannan shiri na Kowane Gauta, a madadin kafata na abokan aiki, Baban Gida Aliyu Abdullahi nake cewa mota lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.